Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malamai suna amfani da istilahohi guda biyu a abin da ya shafi risala amaliya. Waɗannan istilahohin ko wani lokaci zaka ji malami ya ce jahili qasir, wani kuma lokacin zaka ji malami ya ce jahili muqassir. Kaga waɗannan istilahohi ne, wani yana zuwa akan sigan ismul fa'il, wani kuma yana zuwa akan sigan ismul maf'ul. Qasir shine ismul fa'il, muqassir kuma ismul maf'ul. To yana da kyau mu fahimci waɗannan istilahat ɗin saboda suna da matuƙar muhimmanci gare mu. Saboda mene? Saboda zaka ji a mafiya yawan wasu daga cikin hukunce-hukuncen shari'a zaka ji ana ba wa jahili wadda bai sani ba kenan uzuri. To ba kowane irin jahili bane ake ba shi uzuri ɗin, zai zama na cewa bayi da laifi ko kuma an ɗauke masa hukuncin da aka tanadarwa wadda bai aikata wannan aiki ba ko kuma wanda ya aikata. To shi jahili ƙasir shine jahilin da ake yi wa uzuri. Yaya jahili ƙasir yake? Shine suke bayanin jahili ƙasir suke cewa shine wadda jahili ne, bi ma'ana bai sani ba, ba ana cewa, ba ina cewa jahili bane ta sigan zagi, a'a, ina faɗa ne saboda hakan suke cewa jahil da larabci, kalma ce ta larabci kawai Bahaushe ya gyara ta ne yake cewa jahili. To amma suna cewa jahili, jahilun, suke cewa jahilun ƙasir shine wadda shi bai sani ba, bai san hukuncin ba ko bai san wannan abun da ake nema ya sanin ba, sannan kuma bai ma san cewa bai sani ba, bai duba zuwa ga rashin saninsa. Bi ma'ana ka san wani lokaci mutum zai iya yiwa bai san abu ba amma bai ma san cewa bai sanin ba, kawai shi yana ganin abun da yake yi daidai ne ko kuma yana kan daidai ko kuma abun da yake ko kuma abun da yake kama da haka. To wannan shine ake cewa jahili ƙasir. Sannan kuma wani lokacin yana iya zama cewa bai sanin ba ne, bai san bai sani ba, bai lura da rashin saninsa ba kenan. Sannan kuma wani lokaci zai iya yiwa ya bai sani ba kuma ya san cewa bai sani ba ɗin, amma kuma bai da wata hanya da zai iya sanin. Bai sani ba sannan ba shi da hanyar da zai iya sani. To wannan shi ake cewa jahili ƙasir. Yanzu wannan misali ne da za mu iya dubawa ta ina za mu samu irin waɗannan mutanen. In muka dubi ƙauyukanmu, za ka ga cewa wani ɗan ƙauyen bai sani ba kuma bai da halin da zai sani saboda bai ma taɓa fita daga ƙauyensu ba, bai ma san cewa ana zuwa karatu ba misali, bai san wani malami da zai je ya zauna a gabansa ya yi karatu na addini ba misali. To kaga wannan haka ya taso, sannan kaga bai sani ba kuma bai ma san cewa bai sanin ba saboda bai ma san ana neman sanin ba, sannan kuma bai da inda zai je ya nemi sanin. To irin waɗannan wadda yake da shine wadda yake da uzuri a shari'a. Shine in hukunci ne aka tanadar, in zunubi ne aka tanadar, in wani abun da ya kama da haka ne, zai zama na cewa shi an ɗauke masa. Saboda mene? Jahili ne ƙasir. Amma muna da jahili nau'i na biyu, shine jahili muqassir. Jahili muqassir kuma ya yake? Shine wadda bai sani ba shi ma, amma kuma ya san cewa bai sani ba, sannan kuma ya ƙi ya nemi sanin, kuma yana da hanyar da zai nemi sanin. Wannan ire-iren mutanenmu da yawa wadda za ka ga cewa mutum yana zaune a cikin gari, la'alla ma anguwansu akwai malamai, garinsu akwai malamai, inda yake zaune akwai malamai, ko a kusa da garinsu ko babu a garinsu, zai iya zuwa, yana da daman da zai iya zuwa wurin malamai ya yi karatu, ya nemi hukuncin abubuwa da aka ɗora masa a addini, ya san menene wajibi, menene haramun, menene mustahabbi, menene mubahi da sauran abubuwa, menene makaruhi, ta yadda zai zama ya bauta wa Allah bisa ilimi. To amma ya san inda zai samu waɗannan abubuwan, ya ƙi ya je ya nemi sanin. To ire-iren waɗannan su ake kiransu da jahili muqassir. To waɗannan, ire-iren waɗannan su ba su da uzuri gaba ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kenan ko da za a ɗaga wa jahili ƙafa a lahira, to su waɗannan dole suna cikin waɗanda za a hukunta. Saboda mene? Bai sanin ba kuma ya san yadda zai yi ya magance rashin sanin kuma ya ƙi magancewa. To kaga wannan akwai sakaci da ganganci a ciki, wadda insha Allahu ta'ala muna fatan kar Allah ya sanya mu, duk da ba shi yake sanyawa ba, amma muna fatan Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su nemi ilimi iya ƙarfinsu har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.